Labaran. Najeriya ta ware ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar dimokuraɗiyya. Inda a yayin da gwamnati ta shirya abubuwan da za ta gudanar don bikin wannan rana,
Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Sai dai jami'an tsaro sun hana abin yiwuwa. Kadai wakilinmu Muhammad Sani daga Abuja da wannan
Shamsiya Haruna
To mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa zanga-zangar tsadar rayuwa da aka shirya gudanarwa ranar demokaradiyya a Najeriya ta ƙi yin armashi duk da alwashin da masu shirya ta suka yi. Jami'an tsaron Masar sun ƙaddamar da wani samame kan bakin da ke neman wucewa zuwa ƙasashen duniya ta wannan ƙasa. Masu aikin ceto sun zaƙulo gawawwaki sama da 200 da hatsarin jirgin saman Indiya ya ritsa da su da sanyin safiyar yau.
Inda muka fito muka samu jami'an tsaro sun rufe ko ina, ba ma san abin da za ta kai.
Najeriya ta ware ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar dimokuraɗiyya, inda a yayin da gwamnati ta shirya abubuwan da za ta gudanar don bikin wannan rana, kazalika su ma ƙungiyoyin matasa sun shirya gudanar da zanga-zangar lumana don nuna rashin gamsuwa da mulkin shugaba Tinubu. To sai dai jami'an tsaro sun hana abin yiwuwa. Ga dai wakilinmu Muhammad Sani Abubakar daga Abuja da wannan rahoto.
APC ɗin nan ba sa jin tarbiyyar demokratiya, ba sa son mutane su faɗa ra'ayinsu.
Ko me doka ta ce kan
Jiniyar da ake ji ba wani abu ne illa jami'an tsaro da ke sintiri don tabbatar da
Nigerian 99 Constitution da aka mai gyaran fuska ya baiwa 'yan ƙasa dama su yi zanga-zangar lumana, kuma yana cikin haƙoƙi da ake kira natural law, wato abu ne wanda yake sabida matuƙar muhimmancinsa kowace ƙasa, ko da ba mulkin demokaradiyya take ba, suna da irin wannan dokar.
Za ta kai ga har a sake zubar da jini kamar yadda aka saba yi a baya.
Jami'an tsaro suka yi a cewa dole a jagororin da zai tada zaune tsaye, kuma abin da
Sani Abubakar, Abuja.
Jami'an tsaro sun fito zai hana
To har yanzu muna batun na Najeriya, inda har-hare da kashe-kashe da suka faru cikin mako guda kaɗai a wasu ƙauyukan jihar Filato da ke tarayyar ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutum akalla 41 tare da jikkatar wasu da dama. Rahotanni sun ce mahara sun ƙone ɗaruruwan gidaje, sannan ɗaruruwan mutane ne suka tsere domin neman mafaka a sassan ƙasar.
Ko me doka ta ce
To farmakin da masu ɗauke da makamai ke kaiwa na faruwa ne cikin daddare ko kuma ta hanyar kwanton ɓauna, musamman wanda ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya da ke zargin juna. Kuma yankunan da abin ya shafi, wato ya fi shafa, sun hada da ƙananan hukumomin Basa, Riyom, Bokos da Mangu da ke jihar Filatan.
Abu ne wanda
Ci gaba da rufe iyakar ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar na ci gaba da takurawa jama'ar ƙasashen biyu da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci da shige da fice da ke tsakanin waɗannan ƙasashe da suka daɗe suna mu'amala cikin sauƙi. Ga rahoton Ibrahim Malam Cillo ɗauke da batu wata
To har yanzu muna batun na Najeriya.
Daukacin masu shiga da fita tsakanin ƙasashen biyu na ji a jikinsu a game da wannan mataki na ci gaba da garƙame iyakokin ƙasashen. Isufu Mai Daji da aka yi sani sunan ɗan Kongo mai sana'ar fitan kaya ne a tsakanin ƙasashen biyu ya bayyana mana irin halin matsin da suke ciki.
Mahara sun ƙone ɗaruruwan gidaje, sannan ɗaruruwan mutane ne suka tsere domin neman mafaka a sassan ƙasar. To farmakin da masu ɗauke da makamai ke kaiwa na faruwa ne cikin daddare ko kuma ta hanyar kwanton ɓauna, musamman wanda ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya da ke zargin juna. Kuma yankunan da abin ya shafi, wato ya fi shafa, sun hada da ƙananan hukumomin Basa, Riyom, Bokos da Mangu da ke jihar Filatan.
Wasu jama'ar da ke zaune a ɓangaren ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman garin Gaya da ke matsayin wata babbar mahaɗa tsakanin ƙasashen biyu, sun ce suna ji a jikinsu domin irin kuma bayan da suka fuskanta a tsawon lokacin da aka ɗauka iyakar a kulle. Alhaji Musa Ibra mazaunin garin Gaya ne, bayyana fatan su yayi.
Ga rahoton Ibrahim Malam Cillo ɗauke da wata dangane na wannan batu.
Daukacin masu shiga da fita tsakanin ƙasashen biyu na ji a jikinsu a game da wannan mataki na ci gaba da garƙame iyakokin ƙasashen. Isufu Mai Daji da aka yi sani sunan ɗan Kongo mai sana'ar fitan kaya ne a tsakanin ƙasashen biyu ya bayyana mana irin halin matsin da suke ciki.
Roƙon da muke a ga juna tsakanin magabatan ƙasashen biyu, a san me ke hana ruwa gudu a magance shi, amma a gaskiya fatan mu shine a buɗe wannan boda.
Babban fatan da 'yan kasuwa da masu sufuri da ma jama'ar ƙasashen guda biyu ke yi shine na ganin ranar za a sake buɗe wannan iyaka mai ɗimbin amfani ga jama'a. Ibrahim Malam Cillo, su jama'ar da ke zaune a ɓangaren ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman garin Gaya da ke matsayin wata babbar mahaɗa tsakanin ƙasashen biyu, sun ce suna ji a jikinsu domin irin kuma bayan da suka fuskanta a tsawon lokacin da aka ɗauka iyakar a kulle. Alhaji Musa Ibra mazaunin garin Gaya ne, bayyana fatan su yi.
Zaɓe ba. Ga Michael Kuduson ɗauke da bayani akai.
Majalisar Ministocin ƙasar ta Mali, wadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar ya naɗa, ce ta sanar da haka a wata sanarwa, inda ta ce daga wannan shekara ta 2025 Janar Assimi Goita zai Zai fara wa'adin mulki na shekaru 5. Yanzu majalisar za ta gabatar da wannan mataki nata ga majalisar dokokin wucin gadi wadda gwamnatin ƙasar ta naɗa a shekarun 2020 da 2021 bayan da ta ƙwace mulki. A watan da ya gabata, Janar Assimi Goita ya yi umarnin rushe jam'iyyun siyasa a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka duk da alkawarin mika mulki ga farar hula da ya yi a shekarar da ta gabata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jagororin mulkin sojin ƙasar ke kira ga al'umma su ba su goyon baya a cikin yanayi da kalubalen matsalar tsaro da ta yi wa ƙasar da baibayi. Tun a shekarar 2012 Mali ta faɗa cikin matsalar tsaro sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alka'ida da IS da kuma sauran ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka. Majalisar Ministocin ƙasar ta Mali, wadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar ya naɗa, ce ta sanar da haka wata sanarwa da ta ce daga wannan shekara ta 2025 Janar Assimi Goita zai fara wa'adin mulki na shekaru 5. Yanzu majalisar za ta gabatar da wannan mataki nata ga majalisar dokokin wucin gadi wadda gwamnatin ƙasar ta naɗa a shekarun 2020 da 2021 bayan da ta ƙwace mulki. A watan da ya gabata, Janar Assimi Goita ya yi umarnin rushe jam'iyyun siyasa a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka duk da alkawarin miƙa mulki ga farar hula da ya yi a shekarar da ta gabata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jagororin mulkin sojin ƙasar ke kira ga al'umma su ba su goyon baya a cikin yanayi da kalubalen matsalar tsaro da ta yi wa ƙasar da baibayi. Tun a shekarar 2012 Mali ta faɗa cikin matsalar tsaro sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alka'ida da IS da kuma sauran ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka.
Wani rahoton binciken kwakwaf na haɗin gwiwa da Forbidden Stories, iStories Le Monde da France 24 da kuma Radio France International suka gudanar ya gano cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na Rasha sun cafke ɗaruruwan fararen hula tare da azabtar da su a ƙasar Mali.
Sai a gayyace su gaban kotu don ansa tambayoyi, amma ta hanyar bin ka'ida a maimakon hanyoyin da ake bi domin kamawa da kuma tsarewa.
To nan mahukuntan Chadi na ci gaba da tsare Ovie Modoji, mamallakin jaridar Le da ake bugawa a ƙasar kuma wakilin Radio France International a birnin Injamena bisa zargin yin karan tsaye ga sha'anin tsaro da kuma haɗa baki da wata babbar ƙasa don cutar da Chadi.
Wannan lamari ne da ke ƙara tabbatar da cewa kafafen yaɗa labarai a Chadi suna aiki ne a cikin yanayi na fargaba.
To sai dai sakataren ta ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar, wato Saj Manas, ya buƙaci a gaggauta sakin Modoji da kuma sauran 'yan jaridu biyu da aka kama lokaci ɗaya tare da shi.
Saboda yadda a kowace safiya ma'aikatan yaɗa labarai ke cin karo da sabbin matsaloli akan ayyukansu. Muna fargabar cewa akwai wata ɓoyayyar manufa dangane da kamen da ake yi wa abokan aikinmu. A game da wannan ƙungiyar UJT, hankulan mu ba za su taɓa kwantawa ba matuƙar ana tsare da su.
To anan shugaban Togo Faure Gnassingbe na fuskantar matsin lamba bayan daƙile zanga-zangar da gwamnati ta yi na yin murabus saboda sauye-sauyen da aka samu a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai iya bashi damar ci gaba da riƙe madafun iko har ƙarshen rayuwarsa ko kuma idan ya sauka don raɗin kansa.
Muna kallon cewa ci gaba da tsare su abu ne da ya saɓa wa doka, saboda ba wani laifi da suka aikata da zai sa a jefa su gidan yari. Abin da muke so a nan shine gaggauta sakin su. Daga nan kuma idan akwai buƙatar jin wani ƙarin bayani sai a gayyace su gaban kotu don ansa tambayoyi, amma ta hanyar bin ka'ida a maimakon hanyoyin da ake bi domin kamawa da kuma tsarewa.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jami'an tsaro a Masar sun kaddamar da samame akan baki 'yanci rani waɗanda mafi yawan su 'yan asalin ƙasar Sudan ne da ke neman aiki ko kuma suke kan hanyar su ta wucewa zuwa ƙasashen duniya.
Wannan lamari ne da ke ƙara tabbatar da cewa kafafen yaɗa labarai a Chadi suna aiki ne a cikin yanayi na fargaba.
Ga Aisha Shehu Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Saboda yadda a kowace safiya ma'aikatan yaɗa labarai ke cin karo da sabbin matsaloli akan ayyukansu.
Kasancewar babu wasu cikakkun alƙalma dangane da yawan 'yan Sudan da ke rayuwa a matsayin 'yanci rani a Masar, amma ta la'akari da yadda suke ƙaruwa kusan a kowace rana ta Allah, wannan ya sa mahukunta suka kaddamar da wannan sumame a kansu.
Muna fargabar cewa akwai wata ɓoyayyar manufa dangane da kamen da ake yi wa abokan aikinmu.
A tsawon shekaru dai Masar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da 'yan Sudan ke zuwa domin neman aiki.
To anan shugaban Togo Faure Gnassingbe na fuskantar matsin lamba bayan daƙile zanga-zangar da gwamnati ta yi na yin murabus saboda sauye-sauyen da aka samu a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai iya bashi damar ci gaba da riƙe madafun iko har ƙarshen rayuwarsa ko kuma idan ya sauka don raɗin kansa.
To amma dai a mafi yawan waɗanda ke shiga ƙasar a halin yanzu, yaƙin basasar da ake fama da shi ne ya tilasta masu barin Sudan. Sai dai mahukuntan ƙasar Masar sun ce akwai wasu mutane da ke amfani da wannan damar domin shigar da safarar 'yanci rani daga Sudan zuwa Masar, da ma waɗanda ake wucewa da su zuwa Libya ko kuma taimaka musu domin zarcewa zuwa Turai.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jami'an tsaro a Masar sun kaddamar da samame akan baki 'yanci rani waɗanda mafi yawan su 'yan asalin ƙasar Sudan ne da ke neman aiki ko kuma suke kan hanyar su ta wucewa zuwa ƙasashen duniya.
Daga lokacin da yaƙin basasa ya barke a shekarar 2023 a Sudan zuwa yanzu, ba wai Masar kawai ce ke fama da kwararar baki daga ƙasar ba, domin Janar Ibrahim, shugaban hukumar hana
Ga Aisha Shehu Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Kasancewar babu wasu cikakkun alƙalma dangane da yawan 'yan Sudan ke rayuwa a matsayin 'yanci rani a Masar, amma ta la'akari da yadda suke karuwa kusan a kowace rana ta Allah,
'yanci ranar shiga Libya, ya ce daga watan Janairun bana zuwa yanzu an samu shigar baki daga Sudan zuwa ƙasar da adadin ya kai akalla 25,000. Wannan ya sa mahukunta suka kaddamar da wannan sumame a kansu.
Tanan iyalan tsohon shugaban Zambia Edgar Lungu wanda ya mutu a makon jiya sun ce ya bayar da umarnin cewa magajinsa Hakainde Hichilema kada ya kasance kusa da gawarsa.
A tsawon shekaru dai Masar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da 'yan Sudan ke zuwa domin neman aiki. To amma dai a mafi yawan waɗanda ke shiga ƙasar a halin yanzu, yaƙin basasar da ake fama da shi ne ya tilasta masu barin Sudan.
A ranar Laraba ne gwamnatin ƙasar ta yi shirin mayar da gawarsa zuwa gida, amma hakan bai samu ba sakamakon takaddamar da ta kunno kai tsakaninta da iyalan Lungu da jam'iyyarsa ta Patriotic Front, musamman kan yadda za a yi zaman makoki da kuma jana'izarsa.
Sai dai mahukuntan ƙasar Masar sun ce akwai wasu mutane da ke amfani da wannan damar domin shigar da safarar 'yanci rani daga Sudan zuwa Masar, da ma waɗanda ake wucewa da su zuwa Libya ko kuma taimaka musu domin zarcewa zuwa Turai.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Daga
Wani jirgi kamfanin ƙasar India mai ɗauke da mutum 242 ya yi haɗari a yau da hantsi. Jirgin ya tashi ne daga filin sauka da tashin jirage na Ahmedabad don sauka a filin jirgin Gatwick na birnin London. Jirgin ya faɗa ne a wani yanki da ke kunshe da mutane da ofisoshi a kusa da filin jirgin. Ga dai Ibrahim Malam Cillo ɗauke da ƙarin bayani.
Hadarin ya auku ne jin kaɗan da tashin jirgin mai ɗauke da mutum 244 da suka hada da 'yan ƙasar India guda 169, 'yan Birtaniya 53 da 'yan Portugal guda 7, sai ɗan ƙasar Canada guda ɗaya. Bayanai sun nuna babu wanda ya tsira daga fasinjojin da ke cikin jirgin. Tun farkon faruwar wannan lamari da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya aika da saƙon alhinin shi ga fasinjojin da iyalansu. Haka shi ma Narendra Modi, Firaministan ƙasar India, ya nuna alhininsa a shafinsa na X zuwa ga ɗaukacin waɗanda abin ya shafa. Jirgin ya faɗa ne a wani yanki da ke kumshe da mutane da ofisoshi a kusa da filin sauka da tashin jirage. Shaidun gani da ido sun shaida ma kamfanin dillalancin labaran AFP cewa an ga jirgin ya nufi wannan yankin ne kafin ya ɓace, sai kuma aka jiyo karan tarwatsewar shi da wani baƙin hayaƙi da ya kare sararin samaniya. Wani da ya ga yadda al'amarin ya faru ya shaida ma AFP cewa ofishinsu na kusa da inda jirgin ya faɗa. Cikin sauri dai masu aikin agaji suka halarci wannan wuri domin ba da taimakon gaggawa. Sai dai zuwa yanzu kaɗan da tashin jirgin mai ɗauke da mutum 244 a wurin da suka hada da 'yan ƙasar India guda 169, 'yan Birtaniya 53 da 'yan Portugal guda 7, sai ɗan ƙasar Canada guda ɗaya. Bayanai sun nuna babu wanda ya tsira daga fasinjojin da ke cikin jirgin. Tun farkon faruwar wannan lamari da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya aika da saƙon alhinin shi ga fasinjojin da iyalansu. Haka shi ma Narendra Modi, Firaministan ƙasar India, ya nuna alhininsa a shafinsa na X zuwa ga ɗaukacin waɗanda abin ya shafa. Jirgin ya faɗa ne a wani yanki da ke kumshe da mutane da ofisoshi a kusa da filin sabka da tashin jirage. Shaidun gani da ido sun shaida ma kamfanin dillalancin labaran AFP cewa an ga jirgin ya nufi wannan yankin ne kafin ya ɓace, sai kuma aka jiyo karan tarwatsewar shi da wani baƙin hayaki da ya kare sararin samaniya. Wani da ya ga yadda al'amarin ya faru ya shaida ma AFP cewa ofishinsu na kusa da inda jirgin ya faɗa. Cikin sauri dai masu aikin agaji suka halarci wannan guri domin ba da taimakon gaggawa. Sai dai zuwa yanzu ba a san iya adadin mutanen da suka rasu ba a wurin da jirgin ya faɗa.
Shiga ayyukan 'yan sanda
na tabbatar da doka da oda tsakanin farar hula.
Shari'ar na zuwa ne a daidai lokacin da zanga-zangar adawa da kamun bakin hauren ta bazu daga Los Angeles zuwa wasu manyan biranen ƙasar ta Amurka da suka hada da Las Vegas da Dallas da Austin da San Antonio da Chicago da Atlanta da kuma Boston. Cikin sanarwar da ta fitar a baya-bayan nan, rundunar sojin Amurka ta ce ƙarin sojoji 'yan kundin bala kimanin 700 za ta baza a titunan birnin Los Angeles a tsakanin yau Alhamis ko kuma gobe Juma'a.
Yau Alhamis kotu ta fara sauraron shari'a da gwamnatin California ta shigar gabanta kan yadda shugaban Amurka Donald Trump
Tun Juma'ar makon jiya zanga-zangar adawa da kaman baki ta ɓarke a birnin Los Angeles, abin da ya sanya shugaba Trump girke dakarun na National Guard a ranar Asabar, yayin da kuma a ranar
Gwamnan California Gavin Newsom na neman kotu ne ta bayar da sodojin wucin gadi ta hana sojoji shiga ayyukan 'yan sanda na tabbatar da doka da oda tsakanin farar hula.
Shari'ar na zuwa ne a daidai lokacin da zanga-zangar adawa da kaman bakin hauren ta bazu daga Los Angeles zuwa wasu manyan biranen ƙasar ta Amurka da suka hada da Las Vegas da Dallas da Austin da San Antonio da Chicago da Atlanta Cikin sanarwar da ta fitar a baya-bayan nan, rundunar sojin Amurka ta ce karin sojoji 'yan kundin bala kimanin 700 za ta baza a titunan birnin Los Angeles a tsakanin yau Alhamis ko kuma gobe Juma'a domin su taimaka wa dakarun tsaron ƙasa na National Guard kimanin 4,000 wajen aikin tabbatar da doka da oda.
domin tallafawa dakaru 4,000.
Tun Juma'ar makon jiya zanga-zangar adawa da kaman baki ta ɓarke a birnin Los Angeles, abin da ya sanya shugaba Trump girke dakarun na National Guard a ranar Asabar, yayin da kuma a ranar Litinin ya buƙaci ƙara yawan jami'an tsaron da wani adadi na sojojin 'yan kundin bala.
Dama suna gudun hijira. To yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin masu zanga-zangar adawa da cafke baki
Sai dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wani sabon salo kan yadda tashe-tashen hankula ke faruwa a sassan duniya a halin mutanen da ke tsare zai iya ƙara adadin fiye da na baya.
700 za su
Hukumar ta ce adadin mutanen da yaƙi da tashe-tashen hankula da kuma domin tallafawa
zalunci ya raba da a duniya yayi yawa. Musamman a wannan lokaci da ake samun ƙalubale wajen tattara kuɗaɗen bayar da agajin jin kai.
dukiyar gwamnati.
Da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa an samu raguwar adadin mutanen da aka tilasta wa barin muhallansu a sassan duniya.
Ta madalla
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta majalisar ta ce akalla mutane Miliyan 123,200 a duniya aka tilasta wa barin gidajensu a ƙarshen shekarar 2024. Wannan adadi ya ragu zuwa miliyan 122,100 a ƙarshen watan Afrilun 2025, Yayin da al'ummar Siriya suka fara komawa gida bayan shekaru da dama suna gudun hijira sakamakon rikicin da ƙasar ta fuskanta na tsawon shekaru.
Faɗa daidai. Ƙwarai kuwa, to ya ajiye aikinsa a yau Alhamis bayan saɓanin da ya kamari tsakaninsa da Robert Lewandowski sakamakon matakin da ya ɗauka na cire lawan ɗin.
Sai dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wani sabon salo kan yadda tashe-tashen hankula ke faruwa a sassan duniya a halin yanzu zai iya ƙara adadin fiye da na baya.
Kin san akan yawa ke lawan mai aski ake ce masa. To kin ga wannan sabon sunan ban ma san da shi ba. To ya cire lawan ɗin ne daga muƙamin kaftin, duk da cewar ɗan wasan shi ke da riƙe da tarihin ƙwallaye mai yawa mafi yawa da ya ciwo a ƙasarsa, kuma ga kuma kasancewarsa dai tauraro a ƙasar.
Hukumar ta ce adadin mutanen da yaƙi da tashe-tashen hankula da kuma zalunci ya raba da muhallansu a duniya ya yi yawa, musamman a wannan lokaci da ake samun ƙalubale wajen tattara kuɗaɗen bayar da agajin jin kai.